Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokacin. A yau insha Allah mun zo muku da wata sabuwar hanya wadda za ku samu MB data 2000 zuwa 5000 a layin ku na Airtel ko kuma Glo. So wannan hanya tana da matukar amfani, yan uwa, ya kamata ku bi ta domin ganin kun rage kuɗaɗen sayan data ba tare da kun sha wahala ba. So yan uwa, wannan hanyar na tabbata za ta burge ko kuma za ta amfane ka. So da haka mu shiga bidiyon domin ganin kowace irin hanya ce wadda za mu bi domin ganin mun rage kuɗaɗen sayan data. So kamar yadda kuka sani yan uwa, kamar dai da muka saba, da Allah idan yau ne farkon zuwan ku a wannan channel ta Manar One TV, da Allah muna roƙon ku daure ku danna mana subscribe. So kuna fara kallon bidiyon nan, za ku ga wata jar kalma kasa a rubuta subscribe, sai ku daure ku danna ta. Kuna danna ta, kai tsaye alamun ƙararruwa zai bayyana. Sai ku daure ku danna wannan ƙararruwa. Kuna danna ta, kai tsaye za ta ba ku zaɓi, sai ku je zaɓin sama, shine zaɓin all kenan. Ta haka ne zai sa da zarar mun ɗora sabon bidiyo YouTube ya sanar da ku ba tare da kun je nema ba. Sannan idan bidiyon ya burge ku, da Allah muna roƙon ku daure ku danna mai like, sannan ku yi abokanan ku share wasu Facebook, Instagram da sauran social media. So da haka mu shiga bidiyon kai tsaye. So za mu shiga Play Store ɗinmu kai tsaye mu downloading ɗin wani application. So ga wanda ba su buƙatar sai sun shiga Play Store, kai tsaye za mu aje musu link ɗin wannan application a description, su je su yi downloading ɗin application ɗin, su bi ta application ɗin su yi downloading ɗin shi. Ok, kai tsaye za mu zo mu taɓa mu rubuta sunan application ɗin kamar haka, EC Tunnel, kamar yadda kuke gani gashi nan ma ya bayyana, EC Tunnel gashi nan. Yawwa, so kamar yadda kuke gani VPN. Ok, so kamar yadda kuke gani ga sunan na ya bayyana gashi na a EC Tunnel VPN. So kai tsaye sai mu zo mu taba shi. Muna danna shi, kai tsaye zai searching ya buɗe mana wannan fuskar. Bayan ya buɗe mana wannan fuskar, zaka ga sunan sun jeru kusan ga guda huɗu. So amma na wanda za mu yi amfani da shi shine wannan na farko inda aka rubuta EC Tunnel gashi nan Pro Unlimited VPN. Kamar yadda kuke gani gashi nan dai, gashi wannan da kuke gani gashi nan. So na farkon nan, kamar yadda kuke gani gashi nan mun zagaye shi. Ok, so don haka wannan shi za mu zo mu yi amfani da shi. Da haka sai mu zo mu taɓa shi. Muna taɓa shi, kai tsaye zai buɗe mana wannan fuskar. Bayan ya buɗe mana wannan fuskar, sai mu zo nan gurin da kuke gani ga inda aka rubuta installing, kamar yadda kuke gani gashi nan, sai mu zo mu taɓa shi. So muna taɓa shi kamar haka, sai dai a za mu ɗan jira ya downloading ne na kankanin lokaci saboda ba wani nauyi ne da shi ba. Da haka ku ɗan yi haƙuri ya download. So kamar yadda kuke gani duka a 25.17 MB ne yake doka. Yanzu zai sauka insha Allah. Yana sauka za mu shiga application ɗin mu nuna muku ba tare da wata matsala ba. Da haka ku ɗan yi haƙuri a ya sauka. Yanzu yana sauka insha Allah. Yana gama abin nan zaka ga yayi installing. Yana gama installing, kai tsaye sai mu je mu taɓa ya nuna mana open. Da mun taɓa open, kai tsaye zai kai mu cikin application ɗin. So kamar yadda kuka sani, ya kasance dai kana ɗan da data ko ya yake kafin ka yi installing ɗin application ɗin. So kamar yadda kuke gani gashi na ya riga ya gama installing. Yanzu yana ya gama installing, yanzu yana scanning ne. Ok, yana gama scanning, kai tsaye za ku ga nan gefen kamar yadda kuke gani gashi nan ya nuna mana open. Da haka sai mu zo mu taɓa open. So muna taɓa open, kai tsaye zai wuce da mu. Kamar yadda kuke gani zai nuna mana wannan fuskar, zai buƙaci mu yi update ɗin komi da komi da yake ciki. Da haka sai mu zo nan gurin da aka rubuta OK ɗin nan da kuke gani gashi nan, sai mu taɓa shi. OK, so muna taɓa shi, kamar yadda kuke gani kai tsaye ya muna update ɗin duk abin da ya zo da shi. Da haka idan muna buƙata muna iya zuwa mu taɓa nan domin joniya da su a Telegram kamar yadda kuke gani. Idan kuma ba mu buƙata, kai tsaye sai mu zo mu taɓa nan gurin wannan da aka rubuta later, ba mu buƙatar joniya da su. Da haka yanzu ba mu buƙatar joniya da su, bari mu taɓa later. Ok, muna taɓa later, kai tsaye zai buɗe mana wannan fuskar. Bayan ya buɗe mana wannan fuskar, sai mu zo nan gurin da kuke gani gashi wannan rubutun na farko gashi nan. So kamar yadda kuke gani gashi nan mun zagaye. Ok, muna zuwa kai tsaye sai mu taɓa shi kamar haka. So muna taɓa shi zai buɗe mana wannan fuskar. Kamar yadda kuke gani ga ƙasashe nan, sunan ƙasashe daban-daban. Da haka sai mu zo mu zaɓi United States 1 kamar yadda kuke gani gashi nan, United States 1 kamar yadda kuke gani. Ok, muna zuwa kai tsaye sai mu taɓa shi. Bayan mun taɓa shi, sai mu zo nan gurin da kuke gani inda aka rubuta direct SSH kamar yadda kuke gani gashi nan. So kamar yadda kuke gani gashi nan. Ok, muna zuwa kai tsaye sai mu taba shi. So muna taba shi zai buɗe mana wannan fuskar. Bayan ya buɗe mana wannan fuskar, kamar yadda kuke gani, so idan kuka yo ƙasa za ku ga nan ga wani inda aka rubuta NG nan na farkon nan kamar yadda kuka gani gashi nan. Bari mu dan zagaye shi kamar yadda kuke gani gashi. So idan kuka zo kuna iya ku taba shi idan kuna da Airtel. Idan kuma ba shi kuke so ku yi amfani da shi ba, sai ku zo ku taba wannan na farko na biyu din kamar yadda kuke gani gashi nan. Ok, so gashi nan kamar yadda kuke gani gashi nan NG NTEL 4G Unlimited kamar yadda kuke gani. So idan kana da Airtel kenan. Idan kuma ba Airtel gare ka ba, Glo gare ka, kai tsaye sai ka zo ka taba wannan gashi nan NG Glo gashi nan da ka gani na farko, ko kuma ka zo ka taba wannan na biyu, duka na Glo ne kamar yadda kuke gani gashi.
Gashi nan. So idan kuma kana da MTN, mai MTN sai dai ya haƙuri, saboda MTN a data 50 ne kawai suka baka, kamar yadda kuke gani gashi nan. Kyautar data 50 ɗaya ne suka ba mai MTN a cikin wannan application, kamar yadda kuke gani. Maybe zuwa gaba su bashi sama da haka. Da haka kai tsaye sai mu zo mu taɓa wannan na biyu ɗin, kamar yadda kuke gani gashi nan, NGN 4G unlimited ɗin nan, sai mu taɓa shi. Ok, muna taɓa shi kai tsaye zai dawo da mu fuskar application ɗinmu, kamar yadda kuke gani ga su nan, abin da muka zaɓa ga su nan. Ok, so kamar yadda kuke gani, bayan mun zaɓa sai mu zo nan gurin da aka rubuta star, kamar yadda kuke gani gashi nan, nan sama, yawwa, gashi nan kamar yadda kuke gani, sai mu zo mu taɓa shi. So muna taɓa shi kamar haka zai nuna mana wannan fuskar, zai ce mu taɓa wannan alama ta OK, sai mu zo mu taɓa wannan alama ta OK. So muna taɓa ta kai tsaye nan gurin, misali gashi nan ƙasa, zaka ga gashi nan ya muna connecting kamar yadda kuke gani gashi nan ƙasa. Yawwa, so kamar yadda kuke gani gashi nan ƙasa, yawwa, ya muna connecting nan ƙasa. So sai kuma nan zaka ga sun ce muna mu kalli bidiyo domin a su ba mu wata talla, su ƙara muna adadin datan da za su ba mu. Da haka sai mu zo mu taɓa wannan gurin da aka rubuta "watching video free", sai mu taɓa shi. So muna taɓa shi, kamar yadda kuke gani, mu yanzu babu bidiyon da za mu kalla saboda mun kalla ɗazu sun ba mu. Don haka kai idan ka zo ka kalla, misali idan kana so ka kalla kamar haka, so sun ce muna dai mu yi haƙuri sai zuwa anjima. Idan ka yi haka kai tsaye shikenan, zaka je ka ci gaba da aiki da wannan application ɗin ba tare da ka biya ko sisi ba. Sai dai a kamar yadda kuka sani yan uwa, a wata waya ba za ta yi ba. Kamar yadda kuke gani, wasu ɗan wayoyi sun zaɓa wasu wayoyi waɗanda ba za su yi wannan abin ba. Kai dai ka jaraba, idan Allah ya sa taka na yi, kai tsaye za ka yi amfani da wannan hanyar cikin sauƙi ba tare da ka sha wahala ba. Da haka duka duka nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyo. Idan ku ji daɗin wannan bidiyo, da Allah muna roƙon ku daure ku danna mana like, sannan ku yi abokanan ku share WhatsApp, Facebook, Instagram da sauran social media domin kowa ya gani ya ƙaru. Da haka mun gode, mun gode, sai mun sake haɗuwa a bidiyo na gaba.